Watan huɗu ƙarshen zance, baka shuka alkhairi ba, to ba za ka san riba ba. Kai mai gina ramin mugunta, to ka haƙa shi ne da buƙatar ku ce haɗe ce ta wannan karan fa kun yi zari. Ta yaya hankali zai yi kwanta, yau sai na ƙauye yayo gari. Har ma ya kamanta, warɗiya tana yin tari. In ka samu dama gata, kar ka gwada bin 'yan tsari. Watan hudun gamo da magauta, yayi sanadi a kwana a yayi. Gidan maza makulin ƙeta, na can suna ta gamzar gari. Kama da kumbare ka tanta, saboda in maza ne jari. Ba dai kuɗi ba sai dai kyauta, 'yan kurmi suke shan gari. Baki da gaskiyar fartata, kuka a kwance sai ja hiriri. Shi tun da baya jin lallashi, ko an biɗa ba zai daina ba.
Halima, tunanin me kike yi haka?
Yanzu abin da nake so da ke, ina so ki raka ni gidan su wannan ƙawar taku wadda ba sa jituwa da Habiba. Me ma sunanta?
Ito, kin san ita murgayiya ba ta da gwani a cikin ƙauyen nan, kowa rigima take da shi. Liba ce kawai rigimar su ta yi zafi.
Yawwa, ita nake nufi. Mu je ki raka ni gidansu.
In raka ki fa kika ce, ai ni da gidan su Liba har abada.
Saboda me? Laifin me ta miki?
Wannan kuma tsakaninmu ne, amma duk wanda kika tambaya a cikin ƙauyen nan kika ce ya nuna miki gidan Delu mai tubani, to za a nuna miki.
Ashe dai baki manta ba. Ashe dai zaki gane ni.
To rashin zuwan ki garin ai ba shi zai sa ba zan gane ki ba. Ko kun ki manta duk lokacin da kuke zuwa ai da Biba kuke zuwa. Kuma duk wanda ya san Biba ya san ki.
Kwarai kuwa haka ne.
Na manta ban wuce gaisuwa ba, ya haƙuri ko Biba fa.
Haƙuri da godiya. Liba, gurin ki na zo. Ina so ki gaya ma inda Yakubu yake, inda zan same shi. Kwarai. Kin ga Liba, kin fi ɗan dako sanin hanyar tasha. Don haka abu ɗaya nake so da ke. Ina so ki gaya mun gaskiya abin da kika sani game da mutuwar ƙawata Habiba. Idan kuma ba haka ba, zan aikata miki abin da ba za ki ƙara kwana ɗaya a cikin garin nan ba. Ina so ki gaya min inda zan samu Yakubu. Kuma sannan ina so ki gaya min menene abin da kika sani game da mutuwar ƙawata Habiba.
Ni ban da masaniya akan duk wasu tambayoyin da kike min. Sa'annan kuma ni ban san wani wai shi Yakubu ba. Kuma ni ban da masaniya akan mutuwan ƙawarki Habiba.
Liba, abin da nake so da ke ya zama dole ki bani amsar tambayoyin da na miki. Saɓanin kuma abin da za ki gaya min, wallahi zan miki hukuncin da ba za ki ƙara kwana ɗaya a cikin ƙauyen nan ba.
La haula fi sha'atin lahi. Ta ya zan miki bayani yadda har zaki fahimce ni?
Duk ta inda kika fara min bayani zan fuskance ki. Don haka ina jin ki.
Ya haƙuri fa dan Allah, Yakubu, na zo na barka a tsaye tun ɗazu.
Ba komai ba, kar ki damu. Ai na san yanayin ƙauye. Zan iya tsayawa a nan in kwana ina jiran ki. Saboda matuƙar muhimmancin abubuwan da za mu tattauna a wajen nan.
Ah, lalle abin naka azimin ne, Yakubu.
Ƙwarai da gaske. Unguwan.
To,
Ki riƙe a hannunki.
Wannan waya kuma fa, kai, amma gaskiya ta yi kyau.
Ki damu da sanin amfanin ta gare mu fiye da wannan yaban kyan nata da kike yi.
To, ina jin ka.
Za mu yi wasu maganganu masu matuƙar muhimmanci. Zan faɗa miki komai.
Tun daga lokacin da Yakubu ya bani kyautar waya har izuwa yau ba mu ƙara haɗuwa da shi ba.
To ya kira ki ne a wayar tun bayan rabuwar ku?
A'a, bai kira ni ba.
Yanzu ina wayar take?
Ga ta nan.
Yanzu kina nufin baki san inda yake ba?
Wallahi bani da wata masaniya akan, wallahi ban san inda yake ba. Kuma sa'annan bani da wata masaniya akan mutuwar Habiba.
Shikenan. Yanzu wannan wayar za ta ci gaba da zama a hannuna daga nan har lokacin da zai kira.
Amma dan Allah damuwa na shine ki rufa min asiri, kar ki bari wani ya san sirrina a cikin wannan ƙauyen.
Naji, amma abin da nake so da ke, ki kiyaye, kar ki kuskura ki gaya wa kowa tattaunawa da muke tsakanina da ke. Idan kuma kika ki, to za ki sha mamaki. Saboda kar ki ga cewa Habiba ta mutu. Mutuwar Habiba tamkar an kashe maciji ne ba a sare kansa ba. Ki kula.
Ba muka ji ta kawo ka ba.
To kuma sai ku biye mata ana haka ne.
Kai, ya kamata ku tsaya ku.
Haba, haba kai.
Gaskiya dai duk wannan abin da ɗan sandan nan yayi yanzu kun ji kuma kun gani.
Kai, haba kai.
To gaskiya in gaya muku ba mu da wata mafita a wannan al'amarin.
To wai yanzu kuna nufin yanzu dole sai mun yi caji office ɗin nan gurin 'yan sandan nan?
Kaga dakata Bello.
Haba kai.
Dakata Bello. In muka je police station ɗin nan fa ba fa wani abu ne, in dai har maganar mu ta zo ɗaya, to yadda muka je haka za mu dawo salin alin.
Kai, haba kai.
Ni dai roƙon da zan maka Bello, a duk lokacin da irin wannan al'amari ya faru, ka daina ruɗewa. Domin ruɗewar nan da kake ita ce za ta haifar mana da babbar matsala wallahi.
Kai, haba kai.
To ni fa ba komai ne babban tashin hankali na ba, ku ja masa kunni.
Kaga Bello?
Ha?
Kaga Bello? Kaga Bello, wallahi ka shiga hankalinka.
To ni me na wani haba kai?
Ka biya ruɗewa da yawa.
Kun ga ni ba tuni nake ji ba. Ko ba gaskiya ba? Haba kai. Yanzu mu ɗunguma mu je mu samu Salele ba ke zama ɗaya. Ko ba haka ba?
Ka kawo yayi daidai, ka kawo shawara.
Yawwa, tunda shi bai sani muka tattauna ba.
Ku ku je ku same shi ku gaya masa, ni kuma zan zo in same ku.
Kana ji na?
Kun san menene? Ni ban taɓa tunanin bawan Allah na yana da tunani.
Haba kai!
Mu je kawai.
Haba kai!
Yayi, yayi.
Bari eh tawo bari mu je nan.
A ku yi nan, ku yi nan. Eh, ku yi nan.
Eh, bari mu je.
Ni bari in yi nan. A kai kuma
Haba kai!
Watan huɗu ƙarshen zance, in baka shuka alkhairi ba, to ba za ka san riba ba.
Haba haba kai.
kai kai dakata. Kai wani irin mahaukaci ne. Wani irin ƙwaƙwalwar kifi ne da kai.
Haba kai.
Eh? Me wai me ka ɗauki al'amarin nan ne? Eh? To gaskiya ya kamata ka natsu ka kwantar da hankalinka. Ka ji ko?
Haba kai.
Haba Inuwa, ka rabu da shi mana. Ai tun da mun gamo takunsa, ka rabu da shi, yau ya zo hannu.
Bello, ya kamata ka sama ma zuciyanka salama. Domin tsoron nan ba abin da zai haifar mana illa da na sani da nadama. Don haka kawai ka kwantar da hankalinka. Komai zai tafi daidai insha Allah.
Me matsalarka? Ka kwantar da hankalinka. Tambayoyi ne kawai za a yi mana.
Haba kai.
Ana gama tambayoyin nan dawo da mu gida za a yi. Kan fa kamata Salele fa yana hannunsa fa.
Haba kai.
Dan ka gudu ai ka gudun banza. Daga an gano ba mu da matsala ba mu da laifi a ciki dawo da mu gida za a yi.
Haba kai.
Wannan gudun bashi kan fa manta fa. Salele fa yana hannunsa fa. Da haka nan inda zaka je ma aikin banza ne har gida za a zo a kama mu. Ka kwantar da hankalinka.
Haba kai. Haba kai. Haba kai. Haba kai.
Sannan ku ko?
Yawa yawa.
Sannan ku ko?
Yawa.
Yawwa. To ku ya dan uwanku zai je, ku kuma a ce ku je ku ki zuwa.
Haba kai.
Eh, ai shine nake gaya masa mu ma yanzu za mu je ai.
To ga abin hawa nan na zo da shi, sai mu je dan tattauna kawai za ku yi sai ku dawo.
Za mu dan Yana can.
Shi Salelen yana can? Haba kai. To, haba kai. Haba kai. Haba kai. Haba kai. Ai, haba kai. Haba kai.
Kai mai gina ramin mugunta, to ka haƙa shi daidai ƙwauri. Buƙatar ku ce haɗa keta, wannan karan kwakunyo zari. Ta yaya hankali zai yi kwanta, yau sai niƙanku yayo gari. In har ma ya kamanta, uwar ɗiya tana yin tari. In ka samu dama gata, karka gwada bin 'yan tsari. Watan hudun gamo da magauta, yayi sanadi a kwana a yari. Gidan maza makulin ƙeta, na can suna ta gamzar gari. Kama da kumbane katanta, saboda in maza ne jari. Ba dai kuɗi ba sai dai kyauta, ‘yan kurmi suke shan gari. Baki da gaskiyar furtata, kuka a kwance sai jariri. Shi tun da baya jin lallashi ko.
Ina so ka faɗa min sunanka ka kuma bani daga cikin tarihin rayuwarka a wannan ƙauyen. Domin wannan labarin da za ka ba mu ko da kuke bayarwa kai da 'yan uwanka shine zai taimaka mana wajen sanin gaskiyar al'amarin da yake faruwa ko ya faru a wannan ƙauye.
Dai yallaɓai, sunana Inuwa Mati a Jumawa. Ba ni da wata matsala a rayuwa. Dukkanin abin da nake buƙata nake so a rayuwa ina samun sa ta ɓangaren babata. To amma a sanda aka zo maganar aure na, a nan aka samu matsala. Saboda duk abin da ke faruwa da ni ta ɓangaren babana baya buƙatar goyon bayan da babata take bani.
Inna nan Allah ki taimake ni ki sa baki. Inuwa ya aika min da saƙon cewar ya fasa aure na, kuma bayan ya san duk dan shi na bijirewa iyayena.
Allah haka kuka yi Rabi? Ta, ai ko bari in ji daga bakin shi tunda yana gidan. Ba wani gu'i je ba. Inuwa! Inuwa!
Na'am. Mama, wai ya aka yi ne? Wannan wace ce?
A'a, Rabi ce.
Me ta zo yi?
Kaga, tambayar ka zan yi. Ya aka yi kace ka fasa auren yarinyar nan? Shin da gaske kake koko dole ta kake?
Kuma wallahi kawai ni wasa nake mata kawai, ni ta je ta nemi daidai da ita, ba ruwa na da ita.
A'a. To ke Rabi kin ji. Ya ce wai da wasa ike miki. Don haka sai ki tashi ki tafi. Allah ya haɗa kowa da rabansa. Tunda ya ce ba so ni kin ga ba na yi wa ɗa dole. Sai ki tashi ki tafi, Allah ya haɗa kowa da rabansa na alheri. Ni ba Ke, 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 ina za ki?
Inuwa.
Awo. Kuma za a lalata min ɗan? Ye! Ga hanya nan. Maza, i gida.
Inna dan Allah dan Annabi ki taimaka mu.
To da ya ce ba ya yi dole ne? Maza ga hanya nan. Za ki wuce ko kuwa?
A a a a lafiya? Me ya faru? Mutuwa aka yi? Marka, kadda ya wannan abun da kika biyo da ita ta ɓaryan nan dukan ta zaki.
To an ban da ke ta ba kai zan da ka? Ha? Yarinya dan fitsara da rashin tarbiyya. Har gida ta biyo yaron nan. Alhalin ya ce ya fasa aurenta. Wai shi ne ta zo ta da yake fitsararriya ce.
To yanzu Marka, yanzu aka yi haka an yi wa yarinyar nan adalci? Su gama shirya magana shi da ita kuma yanzu ya ce ya fasa aurenta. Wallahi hakkinta zai kama shi wallahi.
Wani haƙƙi ne zai kama shi? Kai dube ni da kyau. Ka jin gaya maka. Yarinyar da ta bijirewa umarnin iyayenta ita ce za a auro mana ita mara tarbiyya?
Wake Marka, me isa tunanin ki kamar na ƙananan yara yake? Duk abin da yaron nan Inuwa ya ɗauko ki kitsa miki kawai sai ki hau ba tare da kin yi bincike kin yi nazari ba. Yaron nan me kwan ki hana shi ya ce zai rabu da yarinyar, ke kuma kika ziga shi ke rabu da ita.
Gaskiya ba za ta aure shi ba. Yawwa. Tunda ya ce baya so, wallahi mu ma ba ma so. Yawwa.
Wai ke Marka, wai me isa ke tunanin ki kamar na ƙananan yara? Duk Abin da yaran nan ya kitso miki kawai hawa kike ba ki tsaki ki nazari, in ya kuskure kuma ba za ki nuna maka kuskuren sa na rabuwa da itan ba.
Ka ga mati, wannan zance ka fita daga cikin shi, baka cikin shi. Na cire ka. Yawwa. Ke kuma wallahi kar na sake ganin kafar ki a gidan nan. Kin ji na gaya miki.
Kin ga Rabi, ki yi haƙuri kin ji? Yanzu abin da nake so da ke, ki tafi gida kafin komai ya daidaita. In Allah ya yarda in dai mijinki ne, ko ana muzuru ko ana shaho sai kin aure shi, kin ji? Eh, je ki, je ki, ba komai.
Kin ga wallahi ba muzuru da shaho ba.
Je ki, je ki, je ki, je ki rabu da ita. Je ki rabu da ita.
Ba zai aure ki ba. Inuwa ba zai aure ki ba.
Marka, ke yanzu tarbiyyar gare ki kika fito daga gidan mijinki ba mayafi? Wannan shi kina la koma. Kina la ki koma ciki nace. Koma ciki.
Wallahi ka fita daga ido na.
Ba za ki ko?
Za ka shigo ka.
Ba za ki koma ba.
Amma saboda rashin tunani irin naka, ko idda ban gama yi ba, ka kwaso ciki ka zo wajena wai kana so. Yau kana matsayin saurayin ƙawata shine zaka zo ka ce kana so na. Ni ba na son cin amana, ka gane ko?
Haba Luba, ya kamata ki saurare ni ki ji kalaman bakina. A'a.
Me za ka faɗa min wanda ban taɓa ji ba? Aure na biyu kuma duk na soyayya ne, mutuwa kawai ta raba ni da su. Shine yanzu ko idda ban gama yi ba, ka wani kafafuwar ka zo ka sami wai kana so na saboda cin amana. To bari ka ji, ba zan ci amanar ƙawata Rabi ba, don haka ka fita ga ƙofar.
Yarinyar nan mata tono dalaba ga mu wallahi. Ni zai ga wani maganar banza, amma an ce ana son ki ma. Ki kalli jikinki da wani dabbare dabbare.
Watan huɗu ƙarshen zance, in baka shuka alkhairi ba, to ba za ka san riba ba.
Rabi, na san duk abin da ya faru tsakanina da ke. Ba kuma wai na manta ba ne. Ba zan iya hana zuciyata abin da take so ba. Don haka ina so ki sama zuciyarki salama. Ki yi hankuri da abin da zai faru kuma abin da zan gaya miki. In har da gaske kina so na Rabi, da zuciya ɗaya, ina so ki je ki samo min soyayyar ƙawarki Laba. Saboda yanzu zuciyata ba ke take muradi ba, Laba take muradi. Yin hakan shi zai fitar da zuciyata daga cikin ƙangin da take ciki a yanzu.
Babu shakka ka lema alfarmar da idan zaka bincika zuciyoyin mata 1000 ba za ka samu ko guda ɗaya wacce za ta maka ba. Sai dai matsala ɗaya, ni zuciyata raguwa ce a kanka. Kuma ba ta fushi da kai. Don haka zan girmama soyayyarka ta hanyar neman abin da zuciyarka take so. Ni kuma zan rarrashi zuciyata ta hanyar lema mata salama. Zan karɓi zaɓin da iyayena suka min a madadinka.
Yawwa, sannu, na gode.
Allah. Ah. Inuwa. Gyara kanka a firgice, yunwa ce ko rashin kuɗi? Me yake damun ka?
Wallahi dan abin da zan sa aljihu na zo kenan.
Kin ga ba wai bashi kuɗin ne nake bakin ciki da shi ba. Ya kamata kar ki bashi kuɗi, ki koya masa inda zai nemi kuɗi da kansa. Dan wannan kin ga namiji ne ba mace ba ma.
Ni ba na son shishigi da sa ido. Ne zafin nema yana kawo samu ne mati? A su mai gida da sa ido ake. Kai ma an ba da Allah ya sa an mutu an barka da wannan gidan da ka gada ba, muka san inda za ta sagale da mu.
Awo, markata nan kika bullo mun? To ai shi da arziki da rashin arziki duk nufin Allah ne. Idan mu ba mu samu ma gida ba, to ba ma cire tsammanin su ƴaƴanmu za su samu. To yanzu ba gashi ba, ga gidan kuma Allah ya bani, amma dai ki koya masa yadda zai riƙe kansa.
Da Allah umma ke kike biye mu fa ba. Kin fa san irin tsatsauran ra'ayinsa a kaina. Ki shiga kawai ki ɗauko mun wuri.
An ki ba za a baka ba. A koya masa sana'a mana.
Shiga tsakanin ɗa da ma'aifi.
Ba ai ba haka ba ne, gaskiya nake ga miki, koya masa sana'a shi yafi.
To ni ba ma wannan ba ma.
A to luba ai gidan da ya neme tibani.
Yawwa baba, to shine umma nake so a kai kuɗi.
Kuɗi? Ai ban san kai ƙungurmin jahili ba ne sai yau.
Aha.
Wannan kake cewa jahili?
A to in banda ba jahili ne shi, me isa za a ce mace ta yi daga gama iddata? Idda fa take, ta gaba take. Sati biyu fa da gama iddata. Sannan za a kai kuɗin aure, a kai masa saboda ke jahilai ina ce. Aure haka.
Ah, to wannan wata matsala ce? Dan tana idda? In an auro ta ya ta karasa iddar a nan gidan. To menene?
To na gane. Yanzu na san ga inda ma abun ya samu tushe. Ke kika koya masa jahilci, shi sa na ce miki dan me kika hana yaran nan karatu na makaranta addini? Yanzu ga irin jahilcin da duk kun jahilai ke da shi.
Ka ga dakata. Inuwa, bari in ɗauko ma abin da zaka sa aljihun ka fice ka bar mana gidan nan. Saboda wannan mutumin yau na ga akwai ruwan rashin mutunci a tare da shi. Har ni kake cewa wani ma ungurma jahila ce?
Jahilai ne mana.
Ai shi.
In ba jahilci ba ina aka taɓa?
Yauwa, ka ga Inuwa. Yau marmarin kaji nake ji. Ka tattaro abokan ka ku fita farauta. Duk kaza da kuka karo da ita ka faɗe ta ka sako min ita a angara. Ka kawo min ita gidan nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ba dai farauta ba, sata ne.
Ban gane sata.
To sata kike koya yaran muna.
Kiwon Allah ya isa?
In sata Allah ya isa, shi ma ɗauka Allah ya isa ne ai.
Ka ji abin da na gaya maka ko?
An gama.
Kai, tashi, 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 tashi ka fita ka bani wuri. Fita ka ban guri.
Ta yaya hankali zai yi kwanta, yau sai niƙanku yayo gari, in har ma ya kamanta, uwar ɗiya tana yin tari. Watan huɗu ƙarshen zance, in baka shuka alkhairi ba, in ka samu dama gata, kar ka gwada bin 'yan tsari. Watan hudun gamo da magauta, yayi sanadi a kwana a yari. Gidan maza makulin ƙeta, na can suna ta gamzar gari. Kama da kumbane ka tanta, saboda in maza ne jari. Ba dai kuɗi ba sai dai kyauta, ‘yan kurmi suke shan gari. Baki da gaskiyar fartata, kuka a kwance sai jariri. Shi tun da baya jin lallashi, ko an biɗa ba zai daina ba.